Kai har gwamnatin jihar Kano, har gwamnan Kano bai mana abin da shi Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya zo yake mana a wannan santuriya ba. Saboda mu yanzu abin da sunan da muka sa mai girma Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila shine sanatan Kano South, kuma shine gwamnan Kano South, kuma shine shugaban ƙasar Kano South. Sai dai mu ce hamdala, kullun cikin godiyar Allah muke, kullun cikin farin ciki muke. Warakan nan ba iya a suna ba ne, waraka ce ta gaske, waraka ce, alkhairi ne, nasara ne mu a wajen mu mutanen Kano South. Saboda haka mu Kawu Sumaila ya yi mana komai.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
To Malam Aminu, yau muke tafa da kai wannan filin namu, sai murmushi kake ta yi, bakin ka na motsi.
Eh to ai dole ne, saboda mu mutanen Kano South Allah ya haɗa mu da sanata jajirtacce, wato haziki shi distinguished Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda yake kawo mana abubuwa na alkhairi, wanda tunda aka dawo da demokaradiyya a 1999 ba mu taɓa samun sanata wanda ya zo yake mana abubuwa na alkhairi irin shi Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. To kaga dole ne mu mutanen Kano South mu gode wa Allah, mu zo kuma mu nuna godiya ga shi mai girma sanata da kuma sauran abokan aikinsa da suke gudanar mana da waɗannan abubuwa na ci gaba ba dare ba rana, abin da ya shafi ɓangaren gyaran makarantu da taimako na tallafi, raba mashika, raba motoci da dai hanyoyi ga sunan da gadoji wanda ake bi a dukkanin local government namu 16 ake bi ana yi ba dare ba rana, saboda wannan sanata namu da yake zuwa yana mana yana gudanar mana da waɗannan ayyuka. To kaga abu ne wanda dole ne mu gode wa Allah.
Yanki naku ne fa baya bayan nan wanda a cewa ya tafi shi wannan jagora naka ya karɓa, Malam Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, an ga shi ma yadda ya abubuwa da yawa. Kana gani tun zuwa yanzu har ya shafe tarihin ayyukan wancan da ya gama ya tafi?
To ai idan ana magana shi mai girma Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ba wai shi wancan sanata ba mai aiki a riga. Duk jihar Kano zan iya gaya maka cewa babu wani sanata wanda za a haɗa da shi Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, saboda shi ba wai iya Kano South kaɗai yake wakilta ba, ba iya jihar Kano kaɗai yake wakilta ba, gaba ɗaya arewacin Najeriya, saboda ya kawo ƙudurorruka wanda in aka tabbatar da su a ƙasa, to duk arewacin Najeriya an sama mana salama, an sama mana waraka, an sama mana ci gaban da za mu daɗe muna amfana har illa masha Allah. To kaga dole ne ba za ka taɓa haɗa shi da wani sanata a nan Kano, balantana shi wancan wanda iya aiki a riga ya sani, ya gama abin da ya gama bundun ya tafi ba, babu abin da ya zo ya mana a Kano South. Sai yanzu da muka samu shi Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, Allah ya share mana hawayenmu da muke ta kuka tsawon shekara sha nawa muna fama da wannan sanata. Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Yanzu gashi shi mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya zo lokaci guda a cikin ƙasa da shekara 2 ya yi mana ayyukan da dole ne ko ɗan komai hasadan mutum dole ne ya ba shi mai girma sanata.
Amma kada fa al'ummar ƙaramar hukumar ka sai wannan maganganu naka da gyara, kasancewar ana ganin kamar su ne a gefe, waɗannan ayyuka ba sa shiga yankin su.
To ai mutanen Ƙaraye da Rogo ai ko da yaushe inda zaka je yanzu kai zagayen kuturin ka nawa zaka je inda suke godiya suna sa albarka, saboda akwai ayyuka da gadoji da yanzu duk lokar yanzu a Rogo local government ya ba da dama, ba ma iya nan ba, duka ƙananan hukumomi 16 ya ba da dama kowace mazaɓa za a yi tuƙa-tuƙa guda biyu, wanda iya wannan kaɗai idan ya tabbata to za mu iya cewa ya shafe babin wancan sanata da kuma kai har gwamnatin jihar Kano, har gwamnan Kano bai mana abin da shi Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya zo yake mana a wannan santuriya ba. Saboda mu yanzu abin da sunan da muka sa mai girma Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila shine sanatan Kano South, kuma shine gwamnan Kano South, kuma shine shugaban ƙasar Kano South. Kaji mu sunan yanzu da muka samu shi.
Amma da iya toka-toka bibi da kowace mazaɓa ya fi gwamnan Kano aiki a yankin ku.
To yanzu nan cikin gari baka ga irin kukan matsalar ruwa da ake fuskanta ba. Yanzu shi Abba, shi gwamnan Kano me a nan yanzu jihar Kano, inda ya zo ya sa an yi iya cikin birni ma aka zo aka yi wannan tuƙa-tuƙan guda biyu duk mazaɓu, ai za a yi wannan matsalar ruwa da muke fama da shi a cikin gari ai za ta kau. Amma kaga shi mai girma sanata a santoriyarsa ya je yana yi, kuma sai ka ji mutanen mu wanda su 'yan Kano South ne, 'yan Kano Central ne, sai su zo suna sukar mai girma mu kuma mai girma sanata. Mu kuma mutanen Kano South kullun addu'a muke mai, kullun fatan alkhairi muke mai, kullun yaba masa muke yi.
Kullum yana nan muna ganin alƙawuran da ya ɗauka gashi nan, da wanda ma yayi da wanda bai ba, sai cikawa yake.
Wai ba ka gani gwamnatin Kano ce ake gani inda ta duƙufa shine samar da ci gaba a ɓangaren ilimi da sauran ɓangarorin raya jihohi, gashi nan ana ta gadoji da sauransu.
Kawu Sumaila iya makarantun da ya gyara a Sumaila kaɗai, in ka kwatanta da shi matsayinsa da matsayin gwamna, ai ba za ka haɗa su ba. Ai ba wani mai kishin ilimi yanzu a Kano South wanda za mu ce ya yi mana abin da ya kamata kamar shi mai girma sanata.
Amma bayan shi sanata, ana ganin kamar sauran makarrabansa da suke aiki tare da shi, in aiki ya biyo ta hannunsu ba sa tura shi kai tsaye ji ga al'umma na ƙasa.
A wannan magana ce ta mutane, amma mu a shi mai girma sanata kamar yadda yake mutumin kirki, Allah ya haɗa shi da abokan aiki mutanen kirki waɗanda su ma suke ƙoƙarin in dai an ba su saƙo na al'umma za su je su isar. Gashi nan ana ta rabon motoci da babura da abubuwa dai na alkhairi waɗanda ba su lissafu ba. To dole ne a yaba musu gaba ɗaya, ba za a ce wannan duk abu ne na 'yan adawa wanda ba za ka rasa ba, za ka hana su wannan magana ba.
Amma ina Ina maganar kulawa da 'yan gwagwarmaya, 'yan jam'iyya waɗanda suka yi yaƙin neman zaɓe tare da aka samu nasara. Su har yanzu an ce ba jiyo makomarsu ba, saɓanin takwaransa na Kano ta Arewa da ake ganin kullum cikin hidimtawa 'yan jam'iyyar su yake da kuma kiran wasu zuwa cikin jam'iyyar.
To ai 'yan midiya namu na Kano South na ƙarƙashin shi mai girma sanata, gashi nan su ne ai ake raba motoci, ake raba babura, ake dai ba su abubuwa wanda za su sharɓi roman demokaradiyya kamar yadda a sauran gurare wanda suke da jagorori na gari irin shi mai girma sanata suke amfana. To kaga wannan ba za ka ce in dai kana bibiyar midiya za ka ga gashi nan kullum aikin mai girma sanata kenan. Kaga kuwa ba za a ce wai a wannan duk magana ce ta 'yan adawa.
Menene saƙonka na ƙarshe, Malami?
To saƙona na ƙarshe, mu mutanen Kano South, ina so in gaya wa mutanen duniya gaba ɗaya, musamman mutanen jihar Kano da mutanen Najeriya da mutanen arewacin Najeriya, mu sanata Abdulrahman Kawu Sumaila Waraka babu wani laifi da ya mana. Saboda haka in ana yin ya ta yin sanata, ya ta yi, in ya gaji ya karya kujerar, ba wani laifi da ya mana. Mu mutanen Kano South sai dai mu ce hamdala, kullun cikin godiyar Allah muke, kullun cikin farin ciki muke. Warakan nan ba iya a suna ba ne, waraka ce ta gaske, waraka ce, alkhairi ne, nasara ne mu a wajen mu mutanen Kano South. Saboda haka mu Kawu Sumaila ya yi mana komai, babu abin da za mu ce da shi sai godiya, sai mu yi fatan addu'a kullum Allah ya ci gaba da dafa masa, Allah ya ci gaba da riƙa masa alƙawarin da ya ɗauka da waɗanda ya yi yanzu da kuma waɗanda yake da niyya, Allah ya bashi ikon cikawa gaba ɗaya. Amma mu a Kano South babu wani wanda za a kawo mana yanzu ya zo ya ce zai kara da mai girma sanata, babu shi. To waye abin da mai girma sanata yi? Ai kaga babu. Saboda haka muna mai girma sanata fata alkhairi, muna mai godiya, kuma muna godiya da abubuwan da yake na alkhairi a ƙananan hukumomi, irin hanyoyi, makarantu da komai da komai da ake yi na wanda su talakawa za su ji a jikin su san cewa ana demokaradiyya. Alhanin wancan mutumin da ya je mana, ya ake cewa, ya je aiki a riga, shi bai zo ya taimaki kowa ba. Saboda haka muna godiya ga mai girma sanata.